Karatun littafin tarihin zuwan Turawa Najeriya ta Arewa, rubutawa kuma wallafawar Abdulmalik Mani. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a shirinmu na baya mun tsaya akan bayanin yadda ƙasar Hausa take ko ƙasar arewacin Najeriya da masarautu da salon mulki da ake yi kafin zuwan Turawa, wato gabanin zuwan Turawa kenan. To a yau kuma za mu duba wani ɗan takaitaccen labari shi ma mai muhimmanci dab da zuwan Turawa, wato dai dab da kafa mulkin mallaka a yankin arewacin Najeriya. Marubuci Abdulmalik Mani ya ce kafin mu yi kabbarar shiga cikin abin da aka yi na zuwan Turawa Najeriya ta Arewa da gina harsashin mulkin mallaka, ya kamata mu duba wani labari na wani Bature wanda ake kira Dr. Miller. Shi kuwa Dr. Miller ya riga Gwamna Lugga da sojansa zuwa ƙasar Hausa. Wato dai sojojin Gwamna Lugga da shi kansa da suka zo suka murƙushe masarautun ƙasar Hausa ko arewacin Najeriya, suka dasa mulkin mallaka. Kamar yadda muka faɗa, wannan Bature shine sanannen mishan ɗin nan wanda ake kira da Dr. Miller, ko a Hausa wato Likita Miller. Allahu Akbar. Bai daɗe ba da rasuwa a Bukur ta nan Najeriya ya rasu. Wato Likita Miller da waɗansu Turawa mishan su ne suka taso takanas daga Iko, wato Legas. Ga lokacin kuwa ba a riga an ci ƙasashen Hausa ba ko arewacin Najeriya. Suka iso nan arewa cikin bazara. Mako wajen 6 suka yi kafin su iso Kano. Suka je suka gaida marigayi Sarkin Kano Alu Babba, wanda ake wa laƙabi da Alu Mai Sango. A cikin littafin rayuwar Likita Miller da aka wallafa na game da zuwansa nan ƙasar, har an yi taɗin zuwan nan nasa na farko da yi Kano. Shi da bakinsa ya ce tsakanin Zaria da Kano tafiya ce ta kamar kwana 5. Su ma kuwa haka suka yi kafin su iso. Ya ce ran da suka kai ga ganin ganuwar birnin Kano sun yi farin ciki matuƙa. Ko da yake dai lokacin duk galibin abokan tafiya tasa ba su ji daɗi ba, suna ta yawan rashin lafiya a hanya. Likita Miller ya ce a wannan zuwa Sarkin Kano Aliyu bai yi musu karɓar kirki ba. A wannan lokaci kuwa shekara 2 rak kenan da shi Sarkin Kano ya yi ƙazamin yaƙi da 'yan uwansa game da neman sarauta. Ya kashe abokan hamayya tasa da masu ɗaure musu gindi. Wato idan muka dubi wannan bayani na Dr. Miller kenan, za mu ga cewar yana magana ne akan yaƙin basasar Kano, wato shekara 2 da yin yaƙin basasar Kano, wanda aka yi shi a shekara ta 1894, wato 1894 a Turanci. Kaga kenan shekara 2 bayan yaƙin zai kasance shi Dr. Miller zuwansa na farko ya kasance ya zo ne cikin shekara ta 1896, wato 1896. Dukan irin abubuwan da su Likita Miller suka roƙi arziki ya yi musu shi wato Sarkin Kano a zuwansu, ya ce a'a, ko kusa shi bai yarda da su ba. Da suka tambaye shi suna so su gina makaranta, ya ce a'a. Ya ce in dai makaranta ce ai akwai makarantu, kuma irin makarantun nan ne ake kowa 'ya'yan jama'a karatun Alƙur'ani da addinin Musulunci. Game da maganar su suna so su kafa asibiti kuwa, Sarkin Kano ya ce a'a, duk maganin da muke so akwai shi cikin Alƙur'ani da sunan Allah. A ƙarshe dai ya fito fili ya ce shi baya kusan ganin su ma ɗungurungum, saboda haka sai su tafi abinsu. Ya ce ba su kwana 3 su shirya kayansu, ya kuma ba su jakuna 100, ya ce a kwasan musu kayan nan nasu su koma Zaria. Ya ce bai kuwa fata su sake haɗa fuska da su har abada, domin shi baya son ganin nasara ko kuma wato dai kafirai. Turawan nan suka yi ta roƙo amma ina, bai yarda ba. Sai ma bayan sun koma can inda suka sauka, sa'an nan suka ji labarin irin abin da aka ƙulla a Fanisau, wato dai gidan sarki na Fanisau inda sarkin yake hutawa. Ashe suna can gidan da suka sauka ba su da sanannen abin da ke faruwa, har ma duk barorinsu sun gudu, su kuma sun riga sun ji wani labari ƙazami.
A cikin birni kuma suka ji mutane na ba da labarin wai Sarkin Kano da manyan mutanensa kamar su 40 suna can sun yi taro a Fanisau. Suna shawarar yadda za a halaka Turawan nan, wato Dr. Miller da 'yan ayarinsa. Ayya, su kuwa Turawa ba su san abin da ake ciki ba, sai ma ƙarar yawan zafin da ake yi a lokacin suke yi, suna ta cewa lallai bazara ta kai inda ta kai. Gumi ba a magana. Duk galibin masu baiwa sarki shawara sun fi so a kashe Turawan nan, wato a kai su Jakara a yanka su a jefa gungunan jikin cikin ruwa. Domin kuwa a nan Jakara ne ake yanke kan duk wanda ya yi laifi a jefa shi cikin ruwan Jakara. To ko da yake shi sarkin ma da kansa yana buƙatar a kashe Turawan nan, amma duk da haka ganin ɗan uwansa Wazirin Kano Ahmadu bai goyi bayan a yi haka nan ba. Shi kuma sarkin sai ya ce shi dai sai abin da shawara ta tsaya a kansa zai yarda da shi. Shi Wazirin Kano shi ne ya dage ya ce ko kusa ba za a taɓa Turawan nan ba. To ganin haka nan shi ya sa sarki ya yarda ba za a taɓa su ɗin ba. Aka sallamo su zuwa Zaria kamar yadda aka faɗa tun farko. Turawan nan sun yi baƙin ciki da tashi daga birnin Kano, domin duk burinsu shine su zo Kano. To gashi sun zo Kano amma an kore su. Da kwana 3 suka cika kamar yadda sarki ya ɗeban musu, sai suka kamo hanyar Zaria. Da suka iso Zaria sai suka samu sarki, wato Sarkin Zazzau, ba kamar yadda suka san shi ba. Kuma sai manzanni ke ta kara kaina tsakanin Kano da Zaria. Abin da ya damu Sarkin Zazzau shine ko da yake yana so ya yi abota da Turawa, duk da haka yana jin tsoro kada Sokoto da Kano su yi hushi da shi. Da zuwan su Likita Miller sai ya sake kora ta su. A lokacin nan kuwa ciwo ya damu Turawa biyu daga cikin abokan tafiyar da Likita Miller. Sai suka yi shawara suka ce ba abin da ya fi kyau sai su yi niyya su je Sokoto su haɗu da Sarkin Musulmi. In sun je sai su roƙe shi ya ba su wurin zama, musamman a nan ƙasar ta Hausa. Suna cikin tattara kayansu za su bar Zaria, sai suka ga abin da ba su taɓa zato ba a rayukansu. Sai ga wani manzo da kada ta kwana ya riƙo ta a hannu, wato saƙo. Suka amshi takardar suka buɗe, jiki na rawa suka karanta. Da buɗewa sai suka ga ashe takardar daga Kanal Cole take. Shine shugaban sojan da za su ci ƙasar Hausa duka, wato dai baturen soja wanda aka turo da ƙasar Ingila domin su cinye arewacin Najeriya. A cikin takardar ya faɗa su Likita Miller ya zo tare da soja, galibinsu ma Hausawa ne, akwai kuma Yarbawa da yawa, wanda ya shekara da shekaru yana koya wa salon yaƙi, kuma suka yarda cewar za a ci ƙasashen iyayensu tare. Har wa yau ya sanar da su akwai Turawa kamar 26 tare da shi. Suna nan suna sauka kusa da wani ƙauye da ake kira Girku, kusa da kogin Kaduna. Har ma a cikin takardun nan tasa ya shaida wa su Likita Miller wai Gwamna Lugga ya samu labarin duk irin abin da ya auku gare su. Ya ce limamin da su Miller ke tare da shi to ya tafi can ya same shi, wato a Girku. Haba, nan da nan sai suka kwashi kayansu suka yi tafiyar mil 40 sai ga su a Girku. Ana cikin wannan hali ne na zaman Girku sai fitinan nan ta Ashanti a ƙasar Gold Coast ta tashi. Gwamna Lugga ya aiko nan Girku ya ce Turawan nan da ke yaƙi a Ashanti suna neman taimako maza-maza. Sojan nan da ke nan duk su taso su tafi Gwanja. Wato dai Turawa sun riga sun sauka a Ghana suna ƙoƙarin yaƙar sarakuna a can domin kafa mulkin mallaka. Don haka kuma waɗannan mayaƙa da aka turo domin su fara yaƙin yaƙar sarakunan Arewa, dole a haƙura da wannan aiki a wannan lokaci, a juyar da su zuwa can Gwanja domin su yaƙi a can Ashanti ta ƙasar Ghana. To ita Girku kuma ƙasar Zazzau ce idan muka dawo bayani. Saboda haka Sarkin Zazzau ya ce bai yarda su zauna a can ba. Kai sarki dai bai yarda Turawa suka zauna a birni ba, sai da soja suka dangana da garu, amma ba a yi faɗa ba. Tun a wannan lokaci kuwa marigayi ɗan Hausa wato Sir Hans Bethe da Likita Bajare suka fara zuwa ƙasar nan. Shi Likita Bajare yana nan zaune da ransa har yanzu. A lokacin da muke tsara littafin nan, ya zo Najeriya ta Arewa cikin watan Nuwamba na shekara ta 1953. Likitan nan yana cikin jagoran shigowa ƙasar Hausa, ko mu ce ƙasar arewacin Najeriya baki ɗaya. Har yau kuma akwai wani baƙar fata wanda Likita Miller ya same shi a Trablus, ya taho tare da shi tun can farko a lokacin da Likita Miller ke koyon Hausa a Trablus da ke Libya. To da ya je can ne ya ga wannan saurayi wanda suka zo ƙasar nan tare da shi. Shi kuwa yana kan tafarkinsa ne na zuwa haji, domin a zamanin da duk masu tafiya haji da ƙafa suke tafiya. Amma da Rabe ya ci Borno, sai hanyar nan ta Fallomi da Abashar ta rufe, saboda Rabe na kama mutane yana kuma karkashe su. Saboda haka alhazai ba su da wata dabara illa su ƙetare hamada su tasamma Tarabulus. Daga can ne su nufi Masar sai Jirda. Kai sai da mutane suka sha wahala da gasken gaske saboda wannan dalili. Akwai wani Bakatsine wanda ya rasu a hanyar Makka, ya rasu ya bar ɗansa wanda ake kira Abdulmajidi a Tarabulus. Can ne Likita Miller ya same shi, ya tafi da shi har Ingila, sa'an nan ya dawo da shi ƙasar nan ya sa shi makaranta. Hasali ma dai 'yar wannan Abdulmajidi ita ce uwar gidan Likita Dikko, wanda yake shine ɗan arewa na farko da ya fara zama likitan magani a ƙasar Hausa ko arewacin Najeriya. Abin sha'awa ne ƙwarai da alfarma ga dukan Bahaushe idan ya ji cewa ko a zamanin da Turawa suka fara zuwa ƙasar nan, ba ma Turawan mulki kaɗai ba, har Turawan kamfani masu yin kasuwanci sun riga kowa zuwa. Duk sun fi yarda da Bahaushe game da yin al'amura na riƙe amana. Misali, duk Turawan kamfani na farko da suka fara zuwa ƙasar nan, sai suka shiga duba irin ƙabilar da za ta fi dacewa da muhimman ayyukan nan biyu, aikin soja na ɗan sanda. Suka duba, suka duba, amma sai suka ga Bahaushe ya fi riƙe amana. Ƙarfin zuciyar Bahaushe game da riƙon amana shine ya sa ya fi kowace irin ƙabila dacewa. Kuma abin mamaki, ashe ba tun yanzu aka soma ɗibar waɗansu daga cikin sojanmu ana kai su Ingila wajen shagalin biki idan za a yi ba. Ko cikin shekara ta 1897, wato kamar shekara 56 kenan yanzu, an kwashi waɗansu soja Hausawa su 42 aka kai su Ingila wajen bikin taya Sarauniya Victoria murnar cika shekara 60 a gadon sarauta. Wannan ma abin alfarma ne ga Bahaushe. Wato dai wannan bayani da muka yi da ƙarshe yana son ya nuna yadda Turawa suka ayyana Bahaushe a matsayin mutum mai gaskiya da riƙon amana. Kuma shi yasa da suka zo suka faɗo ƙasar Arewa, suka amshi Bahaushe hannu biyu, kuma suka yarda su mu'amala da Bahaushe domin sun san ba cin amana a tattare da al'amarinsa. To za mu ci gaba a shirinmu na gaba da kuma wani bayanin duk dai game da shirye-shiryen shigowar Turawa ƙasar Arewa ko ƙasar Hausa, da kuma yadda suka mamaye masarautu, suka karɓa mulki, suka kuma dasa mulkin mallaka ta su.